أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A wannan karan za mu ci gaba da bayanin saki da sabuban saki da muka fara, wanda muka ce shi zai kai mu har ƙarshen jawaban da muka fara yanzu kan zamantakewar ma'aurata, zuwa kuma lokacin Allah ya kai mu ci gaba da wasu matsaloli daban. Idan ba a tuna ba, mun fara maganar jahiltar shari'a. Na'am, wani lokaci mana cewa jahiltar shari'a, amma hakika wani lokaci akwai tasirin mazhaba da ijtihadodi na kuskure da aka yi wanda suka saba a Qur'ani. Lokacin da yau da yawan malamai suka cewa fassara sahihiya ta ƙofar ilimin Annabi Sayyidina Ali, to so da haka dole a samu wannan kurakurai. Kuma mun ga an kauce Qur'ani kai tsaye. Qur'ani me yake cewa? Qur'ani yana cewa ne sai an sake su sai da idda su. Ya kawo yadda ake saki, manzo ya yi bayani yadda ake saki da lafazi, sharuɗan lafazin ma ya zama da Larabci da sauransu dai. To idan shekarun baya, kamar yadda na yi mana alkawari zan faɗi wani kissa, shine wani ya taɓa rubuta takarda, ya yi fushi da matarsa sakamakon ta bige ko kuma ta kashe mobile ɗin da yake magana da wata yarinya wacce yake so ya aura ta zama kishiyarta. Wannan yana faruwa ne sakamakon mata suna fusata saboda wasa da rayuwarsu, da wasa da tunaninsu, da wasa da hankalinsu da wasu maza suke yi. Wasu mazan sakamakon ca tunaninsu irin na dabbanci ne, sun ɗauka mata dabbobi ne, ba su da ujdan, ba su da tunani, ba su da hankali, ba sa jin zafi idan an yi musu abu. So da haka baya kula, baya kiyaye wannan jin zafin da matarsa take yi, abin da ya ga dama yake yi. Wani ma cikin gadara da girman kai da rashin abin nan kawai zai ce, to ki shirya, na miki kishiya, kuma nan da sati za a ɗaura aure, kuma za a kawo ta nan da kwana 10. Shikenan ya bata abin nan, sai wani shakunu, shikenan sai ya fita. Yana bata labarin ma sai ya fita. Ba ruwansa da wajdanin mace, ba ruwansa da abin da take ihsasi, ba ruwansa. Saboda haka irin wannan mazaje sukan yi waya da 'yan matan da suke so a gaban matayensu ba tare sun san matayen suna jin zafi ba, ba tare sun kula da jin zafin da matan suke ba, sun san suna jin zafi. To shi kuma sai rubuta, da ya fusata sai rubuta takarda ya saki matarsa, ya ajiye takarda a cikin kwaba ko a cikin ƙarƙashin gadonsa. Alayi halin wani abu ne da wanda ya faru. Da ya ajiye sai zamanto sai yake cewa ya rubuta saki biyu, kuma dama ya taɓa mata saki ɗaya, irin sakin da muke cewa sakin bida, wanda ba saki ba ne a mahangar Kur'ani da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka da ya ce ya sake ta, ita kuma mata bata yi rubutu da karatu ba. Wata rana irin shi ma jahilcin nan dai, saboda matar abin da take fama da shi shine babar sabata ƙaunata, kuma yan uwansa sukan zo su yi mata rashin kunya, da abin da suka dama sai su buɗa. Ɗaya daga cikin yar uwarsa kawai ta zo cikin gadara, gidan wanta ne, ba ruwanta, bisa jahilci da kuma ziga ta babarsu da take kyamarta ba wani dalili sai dalili na jahilci da rashin hankali. Shikenan sai ta buɗe kwaba cikin gadara, ta ɗauko takardun yarinya tana karanta, ta ga takarda cewa ni wani na saki wance saki biyu. So da haka shikenan sai ta ce, ah, wance ashe wani ya sake ki? Ta ce a bai sake ni ba. Ta ce karanta. Ta ce ai ni ban iya karatu ba. Ta ce to ya rubuta ya sake ki. Ta ɗauki takarda, ya kwanta bayan yarinya takarda, yarinya ta san da ta yi takarda, sai ta ɗauki takarda ta kai babu su. Aka karanta aka ce shikenan a je a kwashe ta tafi gidansu, a kira baba ta tafi garinsu. Baba ta zo. To shi abokin sai ji labari ya zo in yi mishi bayani, ne mishi bayani cewa lallai wannan mu a wajen bisa koyar Qur'ani da saƙon da manzon Allah ya zo da shi, bai zo da rubutu a matsayin saki ba. Saboda haka abin da ya zo da shi shine lafazi, saboda haka wannan ba saki ba ne. Na farko rubutu ba saki ba ne. Daga baya dai suka yi kwamba da suka ji labarin cewa ba saki ba ne, suka zo da wasu malamai masu tunani daban-daban, musamman ma a ciki akwai masu tunanin ɗariƙa, akwai masu tunanin wahabiyanci. Kuma wanda ya yi jayayya tun farko har ƙarshe yawanci a cikin kes ɗin shine wanda yake da tunanin wahabiyanci, da ya zo yana ta musun abubuwan da ake faɗa. Misali lokacin da na ce to shikenan mun ji a saki a rubutu saki ne a wajen wasu, musamman malaman sunna sun tafi akan saki ne Da yawan su ma mabiya Ahlul Bait ba su tafi akan saki ba ne saboda dogaro da abin da suka samu daga Ahlul Bait. Na ce amma idan haka ne sun tafi akan sai da niyya, ga fiqh sunna da sauran tafi nan a gaban ku cewa ko da ya rubuta ya sake ta sai da niyya, wannan bai niyya ba, wala Allah yana cikin fushi, fushi kuma yana danna niyya, baya cikin hayyacinsa ya rubuta, sannan kuma ya ce bai niyya ba, da aka takarda shi ya ce bai niyya ba, kawai ya rubuta ne ya fusata ya rubuta, amma ba yana nufin da gaske ya sake ta ba. Saboda haka ba ma wannan ba, ko da ya yi niyya sai da nufi, shi kuma ba shi da nufi, saboda haka fitar da ita daga gidan ya zama tilastawa, wanda tilasti ba saki ba ne. Saboda haka ba zai yi ba a zartar. Na biyu, idan ma da ya tabbata to saki ɗaya ne, muƙaddara ma kun ce saki ne, to saki ɗaya ne ba biyu ba, saboda idan saki ya zo saki guda ɗaya shine saki, kamar yadda ya zo a cikin shari'a. Shi wancan malami da na ce shi ta jayayya, sai jayayya cewa ai halifa na biyu ya zartar da wannan saki. Sai na ce masa to ai halifa na biyu da ya zartar da wannan saki, idan mutum ya ce na saki ki saki uku ya zama saki uku. Halifa yana halifancin manzon Allah ne cikin abin da manzon Allah ya zo da shi, ba ya saba abin da manzon Allah ya zo da shi ba, ko ya halifancin manzo a cikin abin da ya zo da shi. Ya ce to ai manzon Allah ya ce a yi riko da sunna halifofinsa masu shirya. Ce a yi riko da sunna halifofinsa masu shiryawa, ya iya a yi halifofinsa ko? Kuma akwai saɓani akan halifofin nan nasa. Kai kana cewa huɗu ne, manzon Allah yana cewa 12 ne. Kai kana cewa daga halifa na farko ya fara, manzon Allah yana cewa daga Ali zuwa Mahdi ne. Ga littafan ku nan da yawa cewa farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. So da haka halifanci ba yana nufin rukon mulki a zahiri ba, halifanci halifanci ne na shari'a, wanda daga cikinsa aikinsa shine riƙe mulki, amma babban halifancinsa shine makoma ta mutane bayansa. A cikin garuwayi nan da yawa da hadisai, ni ne mai gargaɗi, Ali mai shiryarwa, wato bayana shine wanda zai shirya shi, tsakanina da shi kamar Musa ne da Harun, wato in ya tafi shi sai bari. Saboda haka mutane wajen sa su koma wajen shari'a, shi kuma bai da wannan ba. Alayi halin mukaddara ma kace halifanci, to halifa yana halifanci ne cikin abin da ya saba. Mutumin na maganan nan dai shi har ya zayo bai gamsu ba. Na ce to shikenan, ga kissa lokacin da dan halifa na biyu ya saki matarsa, manzo Allah ya umarni a mayar da ita, cewa saki da sharuɗa ne, da lafazi da idda da sauransu. Kuma shi kansa halifa na biyu da aka ce sanya ɗansa halifa yayin da zai rasu, ya ce ba zai halifantar da shi ba saboda bai iya ma sakin yadda za a saki, bai ma san yadda zai saki matarsa ba, ya za a sa shi halifa. To irin wannan abubuwa suna nan. Na biyu, shari'a, na ce masa kuma shari'a kulle take, bayan da za a yi a ce shari'a ta zo sannan kuma wani ya zo da sabuwar shari'a. Shari'ar manzon Allah ita ce ƙarshe kuma ita ce farko har ƙarshe. Saboda haka ba wanda zai halatta halal ɗinsa ko ya haramta haram ɗinsa. Muhimmi shine wece ce shari'ar manzo, mu bi ne namu kawai. Kowaye ya zo bayan manzon Allah, kowaye wanda ya musulunta ya zo, balantana ma wanda ya musulunta manzon Allah ya tsirtar da shi daga bautar gumaka, ya mayar da shi musulmi, ya gyara masa tunaninsa, ya koyar da shi shari'a. Saboda haka manzon Allah shi aka aiko mana ba waninsa ba. Idan kuma aka samu saɓani tsakanin halifa da halifa, sai mu ɗauki halifan da misali halifa na farko da halifa na huɗu, dukkaninsu ba su yi aiki da saɓanin abin da manzo zo da shi ba. Sun zo da cewa duk wanda ya ce saki uku saki ɗaya ne. To don me yasa za mu rinjayar da na halifa ɗaya akan na halifa na farko da halifa na huɗu a tunaninka? In ma ka ce na shi halifa na ɗaya amma na aya hadisi, to halifa na ɗaya da na huɗu su ga abin da suka yi hukunci da shi hukuncin manzon Allah. Saboda haka sai mu jefar da halifa na farko, mu ɗau na manzon Allah da halifa na farko da na huɗu, mu jefar da na halifa na biyu. Saboda haka, saboda shine su ne suka yi daidai da abin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka na ce to shikenan, akwai kes ɗin kuma ku zo da shaidu biyu adalai, ya za ka yi da shi? Ayar Qur'ani ce, kuma duk yanda kai ka juya da shi wannan saki take nufi, ba tana nufin wani abu ba, saboda ayoyin saki ne suke magana har zuwa washi duzo ya adalin minkum, gaba ɗaya maganar tana maganar saki ne. Saboda haka wannan kenan. Kuma a fiqh suna yana cewa wannan ayar ba wanda ya hukunci da ita sai mabi ahlul. To ya kenan za mu yi mun saba Qur'ani kenan idan muna saki ba shi dubi adalai. Na huɗu, idan ma misali ka ce kai baka yarda da shi dubi adalai ba, to ya za ka yi da faɗin Allah fatallika wanda laiddatihinna, ku sake su bayan idda. Ma'ana me ake nufi da bayan idda?
A ku jira sai sun yi jini, sai aka kira jini idda, sai sun yi jini sannan sai ku sake su. Ba ana nufin ku sake su ba haka nan kawai su tafi, a kafin ku sake su sai kun yi tunani, sai sun yi tsarki. Idan suka yi tsarki kuka kuma ba kusance su ba, sannan sai ku abin nan. Shi yasa da yau yana so ya sake ta amma ya riga ya kwanta da ita, ba shi da ikon sakinta, ba yanda zai yi, dole ya jira sai ta yi jini. Tana gama jini ba zai kwanta da ita ba sai ya sake ta. To shine wannan musulunci zo da shi. Amma duk da haka dai ya dage ya ringa jayayya cewa to shi ai yanzu al'umma ta ji cewa an yi saki, an yi rubutun saki, makota sun ji, mutanen unguwa sun ji, shi ma dan uwansa, shi ma dan wani daga cikin danginsa, dan uwan babar mai saki, shi ma yana cewa makota sun ji. Na ce musu shikenan, makota sun ci su gaya musu kuskure ne, wannan ba saki ba ne, shi wasa ne yake yi, ko kuma a samsam ba ma wannan maganar, shikenan ta mutu. Amma ba zai ba saboda a ce makota sun ji, sai gaya makota ashe ba saki ba ne, kuskure aka, shikenan ba wata matsala. A nan ne ma har dan uwansa yake cewa wallahi shi yanda dalili ya gamsar da shi cewa lallai a wajen Allah ba saki ba ne, to wallahi shi da shi ne zai riƙe matarsa duk abin da ma za a ce a ce. Alayi halin haka nan aka zo aka raba tsakaninsu, aka ma ƙwace 'ya'yanta saboda ba a ma san hukuncin 'ya'ya ba a cikin shari'a. Da an yi saki kawai sai a rasa ma yanda za a raba 'ya'yan, kawai sai a fusge 'ya'yansa ne. A lokacin shi yake da haƙƙi ya ɗauke su bayan shari'a ta shelanta ga yanda ya kamata 'ya'ya su kasance. Wani lokaci suna hannun uwa ne, wani lokaci suna hannun uba, da ma'aunin da sanya wanda za mu yi bayanin shi dan mun zo batun rayuwar tarbiyyar yara, cewa yara waye zai mallake su idan an rabu. Su da haka kawai sai aka ƙwace, suna fushi, cikin fushi aka ƙwace yaran nan aka bata, suna ihu, da kyar aka bar mata ɗaya ma, aka tarwatsa yaran. Shi kuma da yake shi ma yana kuka, yana mugun santa. Wani yana bayan labari wajen shekarar da ta wuce cewa lallai ta je ta yi wani aure, ta fito, ya je ya sake aurota. Hakanan al'umma ta kasance ta ɗaiɗaita kanta saboda jahilta shari'a da rashin sanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Insha Allah za mu dakata nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.